Hare-haren, wanda aka kai sau uku a jere ga al'ummar ƙauyen Barkeji da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, ya yi sanadiyar mutuwar mutane da hasarar dukiyoyi. Bisa ga wannan ne tawagar gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Sanata Hassan Muhammad Nasiha suka ziyarci ƙauyen domin jajanta musu. Da yake jawabi a lokacin ziyarar, mataimakin gwamnan ya bayyana takaicin shi bisa aukuwar lamarin.
A ci gaba da du'a'i, liman kowane lokaci a haɗu a soke ƙur'ani, matasa a tashi a yi ƙiyamun laili, duk abin da ya zo in Allah su zai wuce.
Uban ƙasar yankin, wanda Malam Ibrahim ya wakilta, ya gode ma tawagar gwamnatin bisa ziyarar.
Allah ya saka gare abin da kamar alƙawarin Allah shi tabbatar mun da shi. Allah shi kafa sa ku gama lafiya, abin da aka Allah shi ansa.
A nashi ɓangaren, kantoman ƙaramar hukumar mulkin ta Ƙauren Namoda, Alhaji Nasiru Altuna ya kamata ya yaba ma gwamnatin jiha bisa nuna damuwarta ko da yaushe ga abin da ya shafi al'umma. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.